Chief of Staff, kwamishinoni da duk jami'an gwamnati, da Allah a yi haƙuri da waɗanda ban kira sunayensu ba, yake ni lawyer ne, ban iya bin protocol ba, da Allah a yi haƙuri, a mun afuwa. Na farko, gaskiya ina so na fara ma gwamna godiya, His Excellency Abba Kabir Yusuf. A matsayina na lawyer, kafin na haɗu da wayannan bayin Allah, ko kuma zan ce bayan na haɗu da wannan bayin Allah, na tuntuɓi mutane da yawa waɗanda ya kamata a ce sun kawo agaji a kansu. Hatta shi wani babba mai kare haƙƙin ɗan adam a Abuja, ana kiran shi Ordinary President, na mai magana tun on 26 or 27 of September, yau wata 2 da suka wuce, akan ga halin da yaran nan suke ciki. Na tura masa sunayensu, na kira shi a waya, amma watakila ina ganin kamar yana shakka. Bai ce ba zai yi taimako ba, amma cewa sai in wani abu ya taso sannan in masa magana. Sauran mutane da na yi musu magana akan wayannan mutanen Kano, ba wanda ya responding. Amma mai girma gwamna yana ganin wannan hotuna, ya yi ƙoƙari ya neme ni, wanda ba shi da contact ɗina, amma ya yi ƙoƙari ya neme ni. Abin da ya burge ni da mai girma gwamna shine, da na zo muka fara haɗuwa da shi, a matsayin shi na babba, a matsayin shi na gwamna, a matsayin shi na shugaba, kuma a matsayin shi na uba, ya karrama ni wadda ni a rayuwa ma ban taɓa ganin wani mutum da ya karrama ni a duniya kamar shi ba. Ya zaunar da ni, ya ce, "Barista, ka samu ka ci abinci." A lokacin da ina da ɗan matsala na ciwon ciki, ba kowane abinci nake ci ba, ya bani fruit na sha, sai muka fara magana da shi. Wallahi daga fuskan mai girma gwamna na fara jin cewa lallai akwai mutane da suke da alaman kaman imani, irin mutane da ake siffa masu imani. Abin da ya fara faɗa min shi ne, ya ce, "Wallahi barista, wa'innan mutanen ban san cewa an kama su ba, ba ni da labari. Kawai abin da aka bani labari shine an kama mutanen zanga-zanga, an faɗa min cewa su ne asalin waɗanda suke sponsor, that is, kaman ɗaukan nauyin masu yin tutan Rasha." Ya ce shi tun da yake ma bai san ma ya kalan tutar Rasha yake ba, amma abin da aka faɗa masa kenan. Ya ce kuma an ce su ne masu haddasa fitina da rigingimu, saboda haka an ƙarfafa ko an faɗaɗa abin wanda duk wanda ya ji dole irin hankalin shi zai iya tashi ya ɗauka haka ne. Daga baya bai ƙara jin labarin nan ba sai da ya kalli wannan bidiyo. Abin da ake nufi a nan, mu a matsayin tsarin yadda dokoki yake ko kuma harkar security yake, idan an kama wadda ake tuhuma, ana iya zuwa a faɗa wa chief security officer, that is of a state, that is shi gwamna. Amma lokacin da za a sake su ba lallai ba ne a iya faɗa masa, saboda watakila za a iya cewa ana bincike, an gama bincike za a kai su kotu. To lokacin da aka kammala bincike ba lallai ba ne a faɗa masa. Kuma lokacin da aka kai su kotu, ko an bar su a kotu ko ba a bar su a kotu ba, ba lallai ba ne mai girma gwamna ya sani, saboda irin nauyin tarin hidimomi da ke kansa. Da ya faɗa mu haka sai can, "Barista, duk abin da za ka yi within your capacity, daidai gwargwadon ka, ka yi ƙoƙari ka ga yadda za ka cire wa'innan mutanen. Na yi magana da attorney general, na yi magana da manya-manyan lauyoyi, amma tun da ka fara kuma ka riga da ka shiga wannan lamari dumu-dumu, ka samu ka kammala shi. Komai da ya kamata ka yi zan iya maka, zan baka gudunmawa." To da ikon Allah, Honorable Attorney General ya kira ni washe gari, ya ce to gashi su aikinsu gurfanar da wadda ake tuhuma ne a kotu a matsayinsu na babban lawyer na gwamnati. Ba yana ɓangaren masu kare mutane ba ne, mu ne muke ɓangaren masu kare mutane, amma su ɓangaren su lura da dokoki, lura da abubuwan da zai Alaƙa da dokoki, lura duk abubuwan da ya shafi doka ko harkar hukunci, aikin su kenan, ko kuma gurfanar da mai laifi. Amma kariya private lawyers ne suke yi. Sai ce to shi bai so ya shiga wannan abin, ya ga kamar abu siyasa da abu, tunda ni ina ciki. Har ma ya bai shawara, ya ce akwai manya-manyan lauyoyi da suka yi masa magana ko za mu zo mu haɗa gwiwa. Na ce a ai babu damuwa, tunda abin nan ya riga da ya shiga a duniya kuma ana ta kiraye, wataƙila akwai yiwuwar a janye wannan karan. Mai girma gwamna, abin da ya burge ni a maganar mai girma gwamna shine ya ce wayannan yaran idan sun fito, na ɗau alƙawarin zan kai su asibiti, za su yi zama na kwanaki, zan ba su sutura, zan ba su duk wani abu da ya kamata na jin daɗin rayuwarsu, kuma zan kula da karatunsu. Ni a matsayina na lawyer, yawanci ina jin maganganu a bakunan 'yan siyasa ko wasu abokan arziki. To amma wannan mai gidan gwamna ya zo ya tabbatar min da abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne. Kuma na wallafa a shafina na Facebook, wadda wasu na gansu sun nuna min ɗazu lokacin da muke zuwa. Na ce to ga mu nan muna zuwa Kano, za mu zo mu tabbatar da abin da mai girma gwamna ya faɗa, ko zai cika alƙawari ko ba zai cika alƙawari ba. Kuma na zo na tabbata ya cika alƙawari, kuma insha Allahu wannan abin da na kalla da idona zan kai saƙo zuwa ga shi mataimakin shugaban ƙasa, da yake shi kamar ɗan uwana ne, ɗan gari na ne, kuma muna da kyakkyawan alaƙa da shi. Kuma wannan saƙo insha Allahu zan kai zuwa ga shi NBA president, tunda ni ina ɗaya daga cikin member committee na litigation na NBA. To kuma ya bani wannan kaman umarni, duk abin da yake faruwa in sanar da shi, shi NBA president ɗin. Kuma insha Allah zan sanar da shi, kuma yanzu ma zan iya kiran shi mai gwamna zai fita, saboda su yi magana da mai girma gwamna, kuma in tabbatar masa da abin da na kalla. Gaskiya mutanen Kano, ku gode Allah, ku gode Allah, samun mutum kaman Abba Kabir Yusuf ba za ka taɓa samu ba. Ɗazu muna sauka a jirgi, sai a za mu shiga jirgi. Abin da na zo na yi lura da shi kuma ya ƙara min wani ilimi, da za mu taho zuwa a Kano, kuna bakin jirgin, amma sai ya ce shi ba zai shiga ba a matsayin shi na babba. Ya ce dukkan ku sai kun shiga layi kuma sai kun samu seat. Ku da kanku kun lura, wannan wani message ko wani wasiƙa ko wani saƙo yake nuna muku akan wannan shi ne jagoranci. Bai kamata ka nuna kanka kai kafi kowa ba, ka nuna kai jagora ne amma kana kasan mutanen da kake jagoranta. Wallahi ba wai ina ba ɗan siyasa ba ne, ko ba ina faɗa ba ne saboda siyasa, saboda ba abin da nake nema makami ko wani abu, amma ina gaya muku ne gode Allah kun samu gwamna. Zai yi wahala a samu gwamna kamar wannan. Da muka sauka sai ya ce dan Allah a yi haƙuri a fara sa ku ku fito. Akwai wani ya ce shi ba zai iya jira ba, yana ta ihu haka sai ya fita. Raina ya ɓaci because ban taɓa ganin irin rashin kunya irin wannan ba. Mai girma gwamna ya ce mun kai haƙuri, duniya ne, rayuwa ne. Da wa'innan mutanen a kulle suke, yau ga su su fito. To shi ma wannan rayuwa ne, zai tafi. Sai cikina ya mutu, na kasa matsewa, kawai na sauka na fita. To irin wa'innan mutane su ne ake kira da shugabanni. Wa'innan su ne ake kira a iyaye ko ake ɗauka a iyaye. Mutane da yawa ba za su gane wannan mutumin ba sai ranar da ku suka rasa shi. Ba na ma fatan ku rasa shi, amma ranar da ku rasa shi za ku zo ku san cewa lallai kuna da mutumin da ba a taɓa samu a jihar Kano ba. Saboda jihar Kano ita ce cibiyar Arewa, duk abin da ya faru a Kano ya taɓa Najeriya gaba ɗaya. Kuma mutanen Kano an san su ne da karamci, mutane ne masu mutunci, mutane ne masu addini, kuma mutane ne wanda aka san su da kaman ɗauke kai da kuma girmama mutum. Wallahi duk abin da ya taɓa Kano ya taɓa Najeriya. Wannan mutumin ya dawo da martaban Kano, a tsaya wanda ya muku ya dawo da martaban Kano, ya dawo da kimar Kano, kuma ya nuna muku cewa kuna da gata, duk da ma cewa ana tuhumar ku da laifi, amma ya nuna muku cewa kuna da gata. Ba na so in ɓata lokaci, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, zan kawai tsaya ne na ce muku ma'asalam tun da dare yayi. Na gode sosai.